Yana iya faruwa Allah ya jarabi mace da mijin da yake mai neman mata ne, wanda ba shi da kamewa, wanda ba shi da riƙe amana ta aure. Za ka iya cewa ma wanda ba shi da tausayi ya tausaya mata a matsayin 'ya mace. An hana ta alaƙa da kowa, an ce shi kaɗai shine mijinta, amma abin mamaki baya bata lokaci, sannan kuma ya shagaltu da wasu mata.
Wani babban al'amari da ke lalata aurarraki da zamantakewar auratayya a lokuta da dama shine cin amanar aure. Kamar a jarrabi mace da miji mai neman mata, kamar da yadda malam ya faɗa a farkon shirin. Irin wannan matsala ta zama sanadin mutuwar miliyoyin aure a al'ummarmu, sannan kuma ta zama silar yaɗuwar munanan cututtuka a tsakanin mutane, musamman ma ga waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba.
Duk matar da mijinta yake neman mata tana cike da ƙunci, tana cike da ɓacin rai, tana cike da damuwa, tana cike da rayuwa ta ɗarɗar da fargaba, saboda yiwuwar zai je ɗebo mata wani ciwo ya zo ya kawo mata, sannan kuma ita kamar ma ba mace ba ne a wajensa.
Sai dai abin takaicin, duk da irin waɗannan tarin matsaloli, a wasu lokutan akwai waɗansu matan masu tsinannen kishi da zaka ji ma suna cewa wai su da kishiyar gida gara ta waje. Kai co! A hannu guda kuma malam ya ƙara fashin baki kan wasu matan da a ganinsa sakacinsu ne ke tunzura mazajensu zuwa nema-neman matan banza.
Idan mace Allah ya jarabe ta da miji mai neman mata, to kuma gaskiya akwai buƙatar ta tsaya ta kula da kanta. Don magana ta Allah, idan ɓera yana da sata to daddawa ma tana da wari. Akwai mazan da suna kukan cewa ba sa samun kulawa daga wajen matansu a gida, da haka wannan yasa dole suke zuwa su je su nemi mai su nemi mata. Duk da ba ina goyon bayan wannan ba ne, ba ina cewa ya halatta ba ne, amma mace ne ta zauna a gida da ƙazanta, ba kya gyara jikinki hajiya, ba kya tsaftace jikinki. An asalin mace da aka santa kwalliya da ado, Allah ce aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayr mubin. Asalin mace kwalliya da ado, gyaran jiki, gyaran ɗaki, gyaran kicin ɗinki, gyaran toilet ɗinki, kulawa da yaranki, sanya turare, tsaftace wurin zama, mai gida ya zo ya tarar da yanayi mai daɗi a gida, falonki yana ƙanshi, komai an ajiye shi a inda ya kamata, kicin ɗinki akwai abin sha'awa, abincinki mai kyau, ki kula da yi masa abinci mai kyau, ki kula da tsaftace jikinki, ki kula da gyara ainihin dukkan wurare da za su sa mijinki ya sha'awar ki. Wannan zai taimaka wajen rage masa ya je neman matan banza. Matan da suke zuwa suke nema mazan, in kin ga namiji yana zuwa ya neman mace ko neman mata, to galiban za ki ga na wajen suna yaudarar su da kwalliya, suna yaudarar su da ado, suna yaudarar su da kisisi na irin ta mata. Ke ko ya dawo gida ranki a ɓace, ba kya yin murmushi, ba kya sakin fuska, ba kya nuna mai gida ya dawo, ga ba abinci mai kyau, ga ba mu'amala mai kyau, ga mai da hankali akan yara a bar mai gida. Mai gida akwai mai gidan da ya kuka ya ce to me amfanin in dawo ma gida, in ka dawo ma ta yaranta take yi, ta ƙare tana hira da yara, mai gida yana zaune sai dai ta kira dudu dudu, yana ta kira dudu bata taho ba.
To ga matan da aka jarrabce su da maza masu nema-neman mata, malam ya zo muku da shawarwari waɗanda kuma muke fatan in Allah ya so za su zame muku mafita.
Na farko dai sai ta tashi a tsaye wajen addu'a da roƙon Allah. Wannan shine abu na farko, addu'a da roƙon Allah. Allah ya shirye miki da mijinki, Allah ya ganar da shi, Allah ya sa ya daina neman mata ɗin nan. Abu na biyu shine dole ta zama mai haƙuri. Muna kira ga matan da suke da wannan larura to su zamanto masu haƙuri, masu kai zuciya nesa. Kyakkyawan mu'amala tana ɗaukar hankalin miji. Wallahi idan namiji ya tabbatar da matarsa lami lafiya a gida, tana da sakin fuska, tana da girmama shi, tana da mutunta shi, tana kawo masa hira, tana zama ta ɗauke masa kewa, me zai je buƙaci wata karuwa? Me zai je buƙaci wata matar banza a waje? To matsalan mu matan Hausa Fulani galiban ana zargin mu da rashin wato kyakkyawan mu'amala. Wannan ni ina ba wa mata wannan shawarar, ki zama mai kyakkyawan mu'amala, mai sakin fuska, mai girmama miji, mai mutunta shi, mai ɗaukan hankalinsa da abubuwa da za su iya wato taimaka masa. Sannan uwa uba, ki zama mai nasiha gare shi. Idan Allah ya jarabe ki mijinki yana neman mata, ki rinƙa mai nasiha, ki zaunar da shi, kar a yi ta faɗa kullum.
Tunda in kin yi faɗan baya jin tsoron ki, ba zai daina ba. Nasiha tana da kyau. Sannan kuma a yi ƙoƙari a haɗa shi da na gaba su yi masa nasiha, kamar iyaye, kamar waliyai. Shine amfanin samun ainihin wato iyaye da ainihin wato ko waliyai.
Malam ya bugi jaki sannan kuma ya koma ya bugi taiki. Bayan da ya baiwa mata shawarwari, sai kuma ya koma ya yi gargaɗi da jan kunne ga mazaje masu nema-neman matan banza.
Ina kira da ƙarshe ga maza, ku ji tsoron Allah. Ku sani cewa duk mutumin da ya je ya karɓo amanar Allah aka ba shi ‘yar wani ya zo ya ajiye ta, ya je yake neman matan banza a waje, zunubi ne kan zunubi. Na farko dai kai a sunanka mazinaci, kuma hukuncin mazinaci wuta, Allah sai ya ƙona mai zina. Ya kamata maza ku sani cewa akwai hakkin fa matanku a kanku. Aure fa ba bauta ba ne ba. Ba a ce dan ka auro mace ka zo ka bautar da ita, ka ajiye ta, ka haramta mata zuwa wajen wani, kuma ka ajiye ta baka biya mata buƙatar ta ba. Mace ta zo ta ci abinci, ta sha abin sha, ta yi abin da ta yi, kuma ba ta da miji, me amfanin zaman auren nata? Wallahi tallahi sai Allah ya tambaye ku. Ku sani wallahi za ku gamu da Allah, kuma abin da ya fi komai illa shine ku sani wallahi sai an yi da 'ya'yanku. Duk namijin da ya ce yana da matar aure kuma ya ƙi ya biya mata buƙatar ta, yake zuwa yake ɗauke kewa da matan banza a waje, wallahi sai yarka ta yi. Ka cuci yarka, ka cuci zuri'arka, abin haka zai yi ta tafiya har ta taɓa kunne da jikoki.
Muna yi wa duk waɗanda ke cikin wannan yanayi addu'a da fatan shirya. Matan kuma da ke cikin wannan tsaka mai wuya ta jarabtar maza masu nema-neman mata, su ma muna musu fatan Allah ya kawo musu mafita, ya warware musu matsalolinsu. Sannan kuma wannan shiri na zamantakewa na sadaukar da shi ne ga su irin waɗannan mata.